Inna lillahi! Mutuwar Hadiza Magu ta bar baya da ƙura a masana'antar TikTok baki ɗaya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nancy. A halin yanzu fa ta fito inda take ta wasu maganganu tun bayan da, ko kuma dai in ce bayan mutuwar ita wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Hadiza Magu. Inda a halin yanzu fa Hadiza Magu, in ban manta ba, ta yi kwana 3 da rasuwa. To amma a halin yanzu fa har yanzu sai maganar ta ake yi, sannan kuma ana ɗauko tsofaffin bidiyon ta wanda take rawa ana ta ɗaɗɗorawa a masana'antar TikTok, abinda kuma bai kamata ba kenan. Masu sauraron mu, ga dai fayafayen bidiyon, ko kuma dai in ce faifan bidiyon, sai ku gani idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gani idonku.
Idan kun ga dama za ku iya tsayawa ku saurari wannan bidiyon, saboda jiya na yi muku bayani, na ce muku daman zan yi muku bidiyo ƙarfe 10 zuwa 11, to 10 ma ba ta yi ba. Wannan bidiyon ba irin ragowar sauran bidiyoyin da nake yi ba ne ba, ba irin shi ba ne ba. In kun ga dama za ku iya tsayawa ku saurara, in ba ku ga dama ba za ku iya wucewa. Ruwanka ne. Ni bana buƙatar liking, sannan bana buƙatar comment. Dama na rufe comment ɗina. Na rufe comment ɗina dama. So abin da nake so in gaya muku a nan guda ɗaya ne, ni in dai mutum ya gani ban damu da ya min liking ba, burina ni kawai a gani. Ka gane? Ban buƙatar liking. Yawwa. Tun da kun san na gaya muku da yanzu na ce muku wannan bidiyon ba irin ragowar bidiyoyin da nake yi ba ne ba. To yana da kyau ka tsaya ka saurara, in ka ji zaka iya saurara, ko kuma in kin ji zaki iya saurara. Yawwa. Kun san tun da nake a duniya ana yin mutuwa iri-iri. Ana yin mutuwa iri-iri, ba ruwan nana, ban taɓa fitowa ne magana ba, sai dai in ji babu daɗi in yi addu'a. Amma akan wannan yarinyar Hadiza wane ne, ni wallahi ban san ta ba ma. Ban taɓa ganin ta ba tun da Allah da ya halicce ni ma ban taɓa ganin ta ba wallahi, sai ranar da ta mutu. Abin da nake so in gaya muku a nan guda ɗaya shine, yarinyar nan shin akwai wani zunubi da ta ɗauka ga wani? Duk fa abin da ta yi yau, yarinyar nan ko tsirara take yin bidiyo tana sakawa a cikin page ɗinta, tsakaninta da Ubangiji ne. Ina so in sanar muku cewar Allah zai iya yafe mata tsakaninsu. Allah haƙƙin wani ne baya yafewa, kuma babu haƙƙin wanda ta ɗauka. Duk abin da ta yi tsakaninta da Ubangiji ne. Ku da kuke fitowa kuna cewa ƙasƙantatta ta yi wani irin mutuwa, wani irin mutuwa ta yi? Duka fa bidiyon fa da ta yi a page ɗinta ba fa wanda ta fa fito da tsiraicin ta, babu shi ba. Ni fa ban gani ba, kuma kun san babu shi. Ku bata ta yi kwanciyar kabarinta mana. Dan Allah ku bar danginta da jimamin da yake damun su magana. Amma kun fito kuna cewa wai fasika ta mutu bata goge menene menene ba. Wannan duk wani abu ne daban. Wannan gogewa ma ai ba wani abin tashin hankali ba ne ba. Idan an goge a nan, tsakaninta da ubangijinta fa, kuma bi iznillahi ubangijinta zai yafe mata. Ku dai kuna son mutum ya mutu, burin ku kawai mutum ya mutu, ku ɗauko wani abu kamar jira kuke. Ku ba ku san yadda ƙarshen ku zai zo ba. Kuna da tabbacin cewar wannan 'yar wuta ce? Ba ku fa da wannan yaƙinin, ba ku da tabbacin cewar wannan yarinya 'yar wuta ce. Ba wani ta kashe ba, ba kama ta aka yi tana fasikanci ko wani abu ba. Rawa ta yi, kuma Allah zai iya yafe mata. Allah gafurin rahim ne, zai iya yafe mata. Allah bari ka ji, ku ji in gaya muku. Kai wannan malamin, na ga bidiyon kama ba malami ba ne ba, kai boka ne. Malamai ba haka suke yi ba. Eh, malamai ba haka suke yi ba. Na ga bidiyon ka kana cewa wai tana can tana shuka abin da ta girba. Kai kana da yaƙini? Ta yiwu kai kana cikin wutar jahannama, ita kuma wallahi tana cikin aljanna firdausi. Ku batta ta huta dan Allah. Shekara ta nawa TikTok, ban taɓa yin irin wannan magana ba sai yau ɗin nan. Yau wace rana muke ne? Juma'a ne ko yaushe? Ban taɓa yi ba. Ka san kai ai da mutuwar ka za ta zo maka? Bari ita ba wulakantacciyar mutuwa ta yi ba. Allah haƙƙin wani ne fa bai yafewa, amma Allah yana iya yafe maka tsakanin kai da shi. Amma Allah baya yafa haƙƙin wani, kuma ba haƙƙin wani ta ɗauka ba. Har kana da tabbacin cewar wuta za ta shiga?
Har kana da wannan tabbacin? To kai da kake fitowa kake karanta, kai da kake fitowa kana in faɗakarwa, sai kaga kai kila ma ka shiga cikin wutar jahannama, amma ita tana cikin aljannar Firdausi. Ku batta ta huta mana da Allah can, tunda ta riga ta mutu, ku batta ta huta da Allah a kabarinta. Ku bar kuma ƴan uwanta da jimamin abin da ya same su. Amma kun fito, eh, ku kusan ai da mutu mura ma nake, kamar mura nake, muryata ma zafi take min. Ku da kuke kafe ta, kun san ai da mutuwar ku za ta zo. Ita mutuwar ta wace irin mutuwa ta? Ai ba wulakantacciyar mutuwa ta ba. Kun fito kuna son yaɗa abu ku TikTok, wasu daga cikin ku na rasa me yake damun ku. In kuka rasa abin yi, sai ku ɗauko ku ta yaɗa abin da bai kamata ma a ce ya yaɗa ba. A'a, waccan ta mutu, Ubangiji Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Kai wannan dan ban san sunanka ba, bidiyon ka ina wucewa ya zo mani, kai kanka din ma ban san ka ba, sai da bidiyon ka ya zo sannan na ganka kake faɗa irin wa'innan maganganun. Wallahi tallahi mai bi ma kai abin da kake aikatawa ma ba a magana. Yanzu haka ma waje kyau ciki tsami ne. Me ma waje kyau ciki tsami ma da ake cewa irin a haka a ganka kamilalle a bayan fage, Allah ne kaɗai san abin da kake aikatawa. Ƙagara ne safiya ta tashi in tashi in yi wannan bidiyon. In kun ga dama ku daina yaɗawa, in ba haka ba za ku shiga haƙƙin ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a wa mamaci ƙarya, ba a wa mamaci ƙarya, ba a wa mamaci ƙarya. Ita yanzu ta riga ta tafi, nata ya ƙare yanzu. Billahi, kai baka san akwai ƙaddara ba ma? Ka san kai ai da ƙaddara ka za ta zo ka mutu? Shi yasa ake cewa mutum ba a san me yake aikatawa zai mutu ba. Ta iya yiwuwa yana aikata zina, ta iya yiwuwa yana sadaka, ta iya yiwuwa yana bacci, ta iya yiwuwa wanka yake, ta iya yiwuwa tafiya yake, ta iya yiwuwa a zaune yake. Haba, kai kana nuna kai malami ne, mu ma fa mun san sanin nan. Kai kuma ba malami ba ne ba, boka ne wallahi. Shege. Ka zo kawai kana bata ma yarinya suna. Allah sai ya bi mata haƙƙinta. Tunda ba kama ta aka yi da ƙato ba, ba kama ta aka yi da wani ba, Allah gafurin rahim ne, kuma insha Allah Allah zai yafe mata. Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, ban santa ba, ban taba ganin ta ba sai da ta mutu, sai da ta mutu din na gani. Sai na je na shiga page ɗinta na ce a'a, to ni wannan yarinyar me take yi ne? Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi tunanin daga ita sai dan kamfai take yin bidiyo. Ashe ma abun ba haka yake ba. Wai fasika kai, saboda da babanka ka kama ta, shege tsinanne, matsiyaci, shege wanda bai san me yake yi ba. Baka san a yadda mutuwar ka za ta zo maka ba. Ka kiyaye duniya wallahi kai din ma. Wanda bai san me yake ba. In kun ga dama ku kuma za ku iya tsayawa, bana buƙatar liking. Kawai ni ku ji a gani kawai. In ka gani zance na ya ƙare. Ka gani kuma ka in ma kana da shirin yin bidiyo akan yarinya, kar ma ka soma wallahi. Laifin ƴan uwanta ne ma da ba su maka wasu tsinannin a kotu ba wallahi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu mutuwar Hadiza Magu ta bar baya da ƙura a masana'antar TikTok. Tun bayan da kwana 3 da suka gabata Allah ya yi wa fitacciyar 'yar masana'antar TikTok rasuwa, wato Hadiza Magu. Cousin ko kuma dai in ce 'yar uwa a wajen Manga Motors. To a halin yanzu fa Allah ya mata rasuwa. Inda a halin yanzu mutuwar tata ta bar baya da ƙura, inda ake ta fito da fayafayen bidiyoyinta wanda take abubuwan da bai kamata ba, ko kuma dai in ce abubuwan da suka saɓawa shari'ar addinin Musulunci. To a halin yanzu fa wannan mutuwar tata ta bar abubuwan mamaki kala-kala, inda wasu suke faɗan alkhairinta, wasu kuma suke faɗan akasin hakan. Amma a halin yanzu mun kawo muku faifan bidiyon Nancy, inda ita ma ta tofa albarkacin bakinta akan wannan mutuwa da ta samu a masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da zarar an sake su a ko'ina da na faɗin duniya. Mun gode.